Na bar masana'antar Kannywood daga yau. Ni ba ɗan Kannywood ba ne ba. Yanzu na tashi daga bacci sai na ga ana ta min sharing na video inda mai girma ES, wato Abba na Abba, ko kuma na kira shi da sunan da nake kiran shi, wato Yaya Abba. An yi fira da shi a Freedom Radio inda ake tambaye shi menene matsayar Kannywood da Abdul Sahir. Sai yake cewa ai Abdul Sahir bai fito ya ba da haƙuri ba tun daga lokacin da aka dakatar da shi. Sannan a cikin maganganunka, Yaya Abba, ka faɗi alaƙata da kai inda ka ce akwai mutuntawa da darajawa tsakanin da kai da su da ƙauna na tsakanin ya da ƙani. Wannan gaskiya ne, ko shakka babu. Haka ne magana da ka faɗa, tun da ni gaskiya ni baka taɓa min abin da ban ji daɗi ba, kamar yadda ni ma ban taɓa min wani abu da baka ji daɗi ba. Ko wannan abu da ya faru na dakatarwa a Kannywood, kai ɗan adam ne. Ina ganin ni ma ɗan adam ne, ni an yi min abin da bai kamata ba a wancan lokacin, kamar an yi min hukunci akan abin da ban cancanci a min hukunci a kai ba. So duk da dai ba wannan shine dalilin da yasa gaskiya fito na ba da haƙuri ba. Dalilin na da yasa fito na ba da haƙuri ba, wato wani dalili ne wanda na bawa kai na sani, wanda ba dole sai na fito na faɗe shi a nan ba. To Yaya Abba, haƙiƙa ina mutunta ka a matsayinka na yayana, a matsayinka na wanda kake gaba da ni a shekaru, kuma ka riga ni shiga wannan masana'anta ta Kannywood. Ka san fa tun ina ƙarami, tun ina makaranta, let's say tun ina ma secondary school ko JS1 nake kallon fina-finanka. Abba Ruda, ka san you are a very good actor, a versatile actor. Ka iya acting sannan kuma ka iya kwalliya. Yes, of course, masha Allah. To Yaya Abba, gaskiya ba wai na ƙi na fito na ba da haƙuri ba ne ba, saboda na fi ƙarfin na ba da haƙuri. Haƙiƙa duk mutumin da ya kuskure ya fito ko kuma ya ɗauki kuskuren shi ya fito ya ba da haƙuri, wannan mutum mutum ne a wanda a al'adance, a ilimance da kuma a hankalce ya kamata a kyautata mai zato, kuma za a iya cewa mutumin kirki ne. Saboda haka ba dalilin da ya saka na san misali na ya kuskure a wancan lokaci kuma a ce ba zan fito na ba da haƙuri ba. Wato dalilin da ya sa ban ba da haƙuri ba, hukunci na yanke tun a wancan lokacin wanda ban fito na yi kirarin shi a social media ba, amma kuma cikin ikon Allah yanzu lokaci ya yi da ya kamata na fito na faɗi matsayata ko kuma wato ni abin da na riga na yanke wa kaina hukunci. Kuma wannan hukunci da na yanke ba yana nufin cewa wai a'a an cutar da ni ba ne ba, ko kuma a'a wani ne sanadiyar sawa da na yi wannan ko kuma na ɗauki wannan hukuncin a karan kaina. A'a wallahi, asali ma sai da na yi addu'a, sannan kuma na wato na nemi zaɓin Ubangiji akan alkhairin wannan hukunci da zan ɗauka. Kuma alhamdulillahi na samu nutsuwa, na samu wato a sakinatul qalb akan abin da zan faɗa yanzu. A yau 30 ga watan 5 2024, ni Abdulaziz Shu'aibu Ali Abdul Sahir, ko kuma wanda aka fi sani da Malam Ali na kwana 90, na bar masana'antar Kannywood. Daga yau ni ba ɗan Kannywood ba ne ba, na bar Kannywood for good. Kuma ba wanda ya cutar da ni, ko kuma hakan bana nufin cewa shikenan na ɓata da kowa ba, ko kuma bana ganin mutuncin kowa, ko kuma kowa bai ganin mutunci na. A'a, wannan wata matsaya ce na ɗauka wa kaina, kuma ina roƙon Ubangiji Allah ya sa ya zama alkhairi a gare ni da addinina da iyalina da ƴan uwana da masoyana gabaki ɗaya. Allah ya sa ya zama alkhairi garin duniya da lahira. Sannan kuma Allah ya bani wata sana'a ko wani aiki wanda ya fi wannan cikin halali da alkhairi, ya Allah. Saboda haka wannan shi ne matsayata tun a wancan lokacin. Kusan wannan shi ne dalilin gaskiya da ya sa ban fito na ce zan ba da haƙuri ba, tunda in na fito ma na ba da haƙuri, na san cewa wato kenan ina so in dawo Kannywood ko kuma still ni ɗan Kannywood ne. Amma duk da haka, duk da yau na ce na bar Kannywood, ina so ne amfani da wannan damar wato na bawa Kannywood da censorship da mutanen al'ummar duniya baki ɗaya wanda bai fahimci wancan bidiyon da na faɗakarwa ba, a haƙuri da Allah ku yi haƙuri, amma ina son ku je ku kalli wannan bidiyo, domin wannan bidiyo da ne faɗakarwa ne kuma na tura saƙo a hikimance da kuma ilimance, wanda mutane da yawa daga baya alhamdulillah sun zo sun fahimci saƙon da na tura, kuma mutane sun kyautata min zato. Saboda haka Yaya Abba, na gode, Allah Ubangiji ya sa ka gama wannan Wato wannan kujera taka lafiya. Allah Ubangiji ya baka wani matsayi ko wani mukami wanda ya fi wannan. Wayanda suka shiga cikin maganar nan tun daga farkon abin nan, irin su Ali Nuhu, su Mai Shadda, su wato Birnuwa, su Ahmad Gidan Dabino, gwamna na kwana sai Malam Adamu kenan, wato irin su Kamal Alkali, irin su Abba Ɗorayi, da mutane da yawa irin su Abdul Ahmad. Mutane da yawa sun shiga maganar, sun yi magana akan cewa wato in zo a zauna da sauransu. To ni tunda na riga na tsaye da matsayata gaskiya, shi yasa ban zo na bari an zauna da ni ba, tunda na riga na baka ne din gabaki ɗaya a cikin zuciyata, duk da dai ban faɗa musu ba. Na gode, Allah ya bar zumunci, Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi waɗanda muka zama alkhairi da ku, da Allah duk wanda ne wani laifi wanda bai ji daɗi ba ya yi haƙuri, dan adam ne ni. Sannan kuma masoya na waɗanda suke son kallon fina-finai na, dan ina da masoya waɗanda su suna ƙaunata amma kuma ba su son ma ina yin fim gabaki ɗaya, ba su son ma kallon fina-finai na, wani ikon Allah kenan. So waɗannan wanda suke son kallon fina-finai na, ina so ku yi haƙuri, akwai fina-finai na da yawa a tashar Arewa 24, akwai fina-finai na da yawa a YouTube. Yanzu dai na daina fim gaskiya, so saboda haka ku yi haƙuri kuma addu'a Allah ya bani wata sana'a wadda tafi kani, wadda tafi sana'a fim. Allah ya bani wani kasuwanci ko wani makamancin haka cikin alkhairi da nasara. Na gode ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abdul Sahir.